Da ake samun mutum a gidan bursin welfare kenan. Kullum ne. To don haka ice mini, sai na ce kar ka zo. Abin da isa na ce kai ya zo, ina da hujja. Na farko dai ni ne kaɗai ne. Can kuma aikin da yake aiki ne na dubunnan mutane na Najeriya, ko iya mutanensa da suka zaɓe shi na Kano ta Arewa. Ai kaga sun aikin yana da yawa. Sannan kuma magana ce ta budget, kuma shine shugaba na budget. Har yanzu suna cikin wannan aiki.
Amma kada ba goranta ma kan yaƙi zuwa.
A to ai sai dai jakan siyasa waɗanda ba su da basira a cikin siyasa, ba su da tunani a cikin siyasa, waɗannan yaran 'yan tsagulu-gulu wanda ba su san abin da suke ba, don magana ta zo bakin su, su dai so suke su burge gwamnati. Ai Barau bai gajiya mun ba. Ina godewa mai girma Sanata Barau Jibrin, bayan na gode wa Malam Ibrahim Shekarau, sannan ina godewa Sani Ali Madakin Gini, shi ma ya zo wajena. Ina godewa Honorable Ibrahim Umar Balla, shi ma ya zo wajena. Ina godewa Alhaji Haruna Musa Fatahi, shi ma ya zo wajena. Ina godewa watan ɗan majalisar tarayya wanda ba zan faɗi sunansa ba saboda ina cikin gwamnati don ka a jaza masa, shi ma ina godiya gare shi. Sannan ina godiya ga wasu sarakuna wanda suka zo wajena, ina musu godiya, ba zan faɗi sunansa ba. Ka san wannan gwamnatin akwai ta da bita da ƙulli na siyasa, na rashin lissafi, na shirme a siyasa. Su ma ina gode musu.
Kamar an ce Sha'aban ma je ko?
Sannan ina zuwa tukuna. Sannan ina godiya mai girma Alhaji Ahmadu Haruna Zago, shi ma ya je wajena, Allah ya saka mu da alheri, ciyaman ɗina na G7. Sannan ina godewa ƙaramin sauro wanda yake hana giwa bacci, yanzu giwa ya hana bacci. Wallahi abin da imuna, Allah ya saka masa da alheri, domin ya zo kurkukun nan mota guda, mota guda irin homa ɗin nan ya ciko da kayan lemo da ruwa wanda sun fi katan 200 ya kawo Wallahi ɗin nawa, ice gashi saboda mutane ba mu san iya kwanakin da za ka yi ba.
Duk na komanda.
Sannan ya kawo ₦200,000 ya bani, ya ce saboda idan na shiga saboda mabukata ɗauraru da waɗanda ba ɗauraru ba. Ina godiya Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Sannan bayan haka akwai mutane da yawa da nake son in gode musu waɗanda suka kawo mini ziyara, kamar Honorable Balaraba Wakili, Allah ya saka mashi da alheri, shi ma ya je wajena. Akwai Honorable Kwamarar Uba Idris, shi ma ya je wajena. Sannan kuma akwai watan ambassador na tafiyar mai girma sanata na Agwamaja, shi ma ya je wajena. Mutane da yawa sun ziyarce ni wannan ike ba zan iya sanin su ba.
Ka samu saƙon jaje daga daga Zamfara ne?
Na samu saƙon jaje Daga ko'ina, wallahi babu inda ban samu ba, ana alhinin kwamanda.
Ya Abdulaziz ya samu labari?
Abdulaziz ya samu labari, shi ma akwai wazirinsa, shi ma ya bugo min waya da na bashi wayar walfaya. Yace to yanzu ina maka jaje. Na ce ai ba jaje zai mun ba, dukkan waɗannan mutane ba jaje za su yi mun ba, murna za su yi mun. Sannan Allah isakawa da former speaker watan Abdullahi Maraya Barkon, shi ma ya je wajena. Allah isakawa tsohon ciyaman na Bunkure ɗan Bako Usainu Kulluwa, shi ma ya je wajena. Sannan Allah isakawa Honorable Kansila Haruna Ado Jindu, shi ma ya je wajena, da sauran mutanen local government ɗina guda biyu, Rano da Kibiya da Bunkure. Uwa uba, ina godewa mutanen Koki, sun nuna min ni ɗansu ne, sun karamta ni, sun mutunta ni. Wallahi duk gidan da ike Koki ɗaya ɗaya wannan mutum biyu uku ba su je wajen inda kwamanda yake ba. Da waɗanda suka zo ba su samu ganina ba, ina gode musu saboda halin tsaro irin kasan har yanzu ba cire musu takunkumin corona ba. To wannan ina gode musu ƙwarai da gaske, mata da maza na jihar Kano, ina tabbatar maka talakawa ina tare da ku. Dukkan abin da za ku samu in dai mafi alheri ne a gare ku, ina tare da ku. Kuma ba na tsoron gwamnati.
Komanda, komanda.
Ba na tsoron dukkan abin da yake cikin gwamnatin Kano da ƙarfinta na mulki, wallahi duk a banza ne a gare ni a siyasa.
Komanda, komanda, Komanda.